To fa wata sabuwa bayan an yi juyin mulki a ƙasar Benin, to lalle wasu abubuwa suna ta faruwa kamar yadda wannan mai rahoto yake ba da bayanai, inda ya ce lalle wannan juyin mulki ya tabbata, duk da dai maganganun sun kashi kala-kala, wasu su ce lalle juyin mulkin nan an yi shi, inda kuma wasu suke fitowa ƙuru-ƙuru su ce lalle wannan juyin mulki bai yiwu ba. To tunda dai kowa da abin da zai iya cewa, dama haka yake faruwa, domin dai kamar yadda wannan yake ba da labari cewar lalle an yi samu harbe-harbe tsakanin sojojin da ke gadin shugaban ƙasa da kuma wanda suka yunƙurin wannan juyin mulki. Duk da dai a wani faifan bidiyo da ya fita an ga inda sojoji suke bayanin babban gidan talabijin na ƙasa cewar lalle yanzu sun yi wannan juyin mulki, sannan kuma duk wata iyaka na ƙasar an riga an kulle, babu wani dama ɗan siyasa da zai ce bari ya fita daga wannan ƙasa ya tsallaka wata ƙasa, sannan kuma an hana kowa ya fita ya ci gaba da zirga-zirga, inda gaba ɗaya wayannan sojoji da suka juyin mulki suka dakatar da abubuwa, wanda a halin da ake ciki yanzu dama ba a daɗe da yin juyin mulki ba kwanan nan a wasu ƙasashe a cikin ƙasashen Afirka nan, to sai kuma yanzu gashin ya ƙara bayyana a ƙasar Benin. Wannan dai cin amana da sojoji suke yi yanzu ya riga ya yawa, duk da dai kuma wani lokaci da dama mutane ba sa ganin laifin sojojin da suke yin juyin mulkin nan. Lalle shugabannin ƙasashen mafi yawanci su ne ba sa kansu adalci, domin yau duk da ake wannan juyin mulki, idan da ce su kan shugabanni da suke yin na siyasa suna yin adalci yadda ya kamata, to na tabbatar babu yadda za a yi sojoji su yi musu juyin mulki. Kuma ka kaddara ko da sojoji za su yi juyin mulki su karɓi mulkin nan, talakawa za su fito su dinga zanga-zanga, kuma ba za a taɓa goyon bayan sojoji ba. To amma da yake su kansu talakawa wahala suke sha a hannun shugabanninsu, za ka ga duk inda aka yi yunƙurin juyin mulki talakawa suka yi ƙoƙari su ba da dama lalle a wannan juyin mulki, inda kuma wani lokaci za ka ga talakawa lalle su ne suke fitowa ma a kafafen sada zumunta inda za su dinga kiran waɗannan sojoji lalle su yi juyin mulki, kuma suna buƙata a juyin mulki. To kaga lalle dole shugabanni su gyara halayensu ko da wani lokaci idan an hau wannan mulki lalle a dinga kyautata wa talakawa, su kansu sojojin a dinga kyautata musu, domin su kan sojojin lalle da a ce ana kyautata musu da manyansu da ƙananan su, to juyin mulkin ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma mafi yawanci ko da haka an kyautata ma wa'annan sojoji, to za ka ga manya-manyan su ne daga ciki kawai ake biyan su albashi mai kauri, sannan kuma ake kyautata musu. To shi yasa sai ka ga wani lokaci ko da su manyan sojojin ba su aminta da juyin mulkin ba, amma za ka ga ƙananan sun haɗa kansu, kuma inda za ka ga wani lokaci sun zo sun yi wannan juyin mulki, sannan kuma a ƙarshe sun zo sun samu nasara. Tun da yanzu su kansu wa'annan sojoji da suke gadin shugaban ƙasa, duk da ba su aminta a yi wannan juyin mulki ba inda aka yi musayar wuta da su, to yanzu a ƙarshe kaga su kansu idan an yi juyin mulki a ƙarshe kaga sai an hukunta su, tunda lalle an zo a yi juyin mulkin nan ba su yarda cewa za a yi juyin mulki ba. Duk da dai har yanzu magana da ake yi shugaban ƙasa bai fito ya bayani ba, kamar yadda wasu suke cewa lalle ana tunanin ƙila ma shugaban ƙasar nan shi kanshi an riga an kashe shi. To amma dai yanzu an jira ne a gani nan da kwana 2 abin da zai faru, domin idan an sanar daga fadar gwamnati cewa lalle wannan juyin mulki bai yiwu ba, to kaga shugaban ƙasa zai fito mai 'yan ƙasa bayani. Idan kuma an ji shiru, to lalle za a ga sojoji su za su ci gaba bayani cewa lalle wannan juyin mulki ya yiwu. Sannan kuma in an kashe shugaban ƙasa, ƙila su fito su bayani, ƙila kuma su ɓoye, saboda ko da wani lokaci idan aka yi juyin mulki lalle in aka fito aka bayyana cewa an kashe shugaban ƙasa, to wasu ƙasashe da dama za su iya kawo mu wannan ƙasar hari domin a yaƙe ta, duk da an san cewa an kashe shugaban ƙasa, kuma a maida wannan mulki a na farar hula. To amma idan kuma lalle sojojin suka shiru da bakin su ba su faɗi cewa lalle wannan shugaban ƙasa ya mutu ko bai mutu ba, to kaga dole kowa shiru, sai dai a tarar da cewa lalle ana tunanin shugaban ƙasa ya mutu, to sai dai a bar shi a haka. Allah kawai shine masanin gaibu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, ina muku fata alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan dare na Lahadi. Alherin da ke cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jinƙai. Allah sa da mu da dukkanin alherin da ke ciki, abin da ke ciki kuma na sharri Allah kare mu da kare shi, albarka annabi da alqur'ani. Masha Allah, to ina muku fata alkhairi. Dangane da juyin mulki da aka yi a Benin, wannan juyin mulki kamar da kuke jin cece kuce yana ta faruwa, wasu su ce juyin mulki bai yi ba, wasu su ce juyin mulki ya, wasu su ce juyin mulki. To wannan juyin mulki da ya tabbata juyin mulki ne, kuma juyin mulki irin wanda ake buƙata, kuma irin shi ne aka yi. Insha Allah mu dai mu yi addu'a Ubangiji Allah sa wannan abu ya zama alkhairi ga ƙasashen mu na Afirka, mu insha Allah.
Wannan mulki ya tabbata, insha Allah juyin mulki kai ya tabbata, lalle an tabbatar da juyin mulki a ƙasar Benin. Talon a yanzu dai bayanin da ake ciki, akwai masu cewa Talon ya ƙi hutawa ya yi magana tunda an ce an mushi bai juyu ba. Wasu to akwai abin da ake tsammani dai, to sai dai ya bayyana, saboda an yi barin wuta a wurin. Duk wani bayani da za a baku yanzu ban Talon dai gaskiya ban mu ce muku ya mutu, ban mu ce muku bai mutu ba, amma sai dai in ya huto ya yi magana, saboda babu tabbas, har yanzu bai huto magana ba. Wurin an yi ba ta kashi, an yi buɗe wuta a wurin faɗin mulkin nan. Gaskiya an yi ba ta kashi, an zub da ruwan kartusai a wurin. Kenan abin da muke tamani dai, to ba mu sani ba dai. Wasu ana zaton ya hallaka ma anan, kuma wasu suna ce a ba haka nan kin bane. Kenan mu barta dai, mu dai sai abin da Allah da yi insha Allah. Sannan su sojojin suka yi mulki, gashi nan sun tabbatar da cewa sun ayyana abu guda uku a yau. Abu na farko shine a wannan takarda da suka saki, sun tabbatar da cewa duk wani wanda ya san an yi mulki na tsohon gwamnati da shi na Talon, to an rihe iyaka, ba zai huta ba. Kenan ana tamanin za su bi su kama su wanda ba su kama ba. Sannan abu na biyu da suka ayyana, daga yau dimanche le 7 har izuwa gobe le 8 da sahi, lundi kenan, kar a sake a samu mutum yana yawo a cikin ƙasar Benin, to za a kama shi. Sannan abu na kenan sun yi fermeture in ko ina da ko ina. Sannan abu na uku wanda suka ayyana shine daga gobe lundi babu makaranta, sun tsaida duka wani abin da ya shahi harkar gwamnati, an tsaida insha Allah. To wani abubuwa suna daga ciki. Sannan banda wannan, kun ga wani foton jirgi da na samu ku. Wannan foto na jirgi da kuke gani, jirgi ne na tarayyar Najeriya wanda yake Benin. A lokacin da aka yi juyin mulki na Niger, Najeriya ta tura jiragenta da sojojinta a Benin, inda za a samu daman a kama Niger hari. To wannan abun bai yi ba, bai tabbata ba. Yanzu da aka yi juyin mulki, sojojin Benin suka ayyana cewa sun yi juyin mulki, shine Najeriya ta tattara wannan jirgi nata ta maida shi a ƙasarta. To shine muka ce kenan Najeriya ya kamata shugaban Najeriya ku riƙa jin tsoron Allah. Ko me za ku san da cewa Allah zai tsaida ku, zai muku magana, zai tambaye ku a bisa kan abin da Allah ya baku, kan shugabancin da Allah ya baku akan al'ummar Najeriya. Bai kamata ba a ce jirage kuna da su, 'yan ta'adda suna zuwa suna kashe mutane. Kuna da maganin da za ku iya yin maganin wata ƙasa, amma ba ku san ba ku yi maganin da za ku iya yin yaƙin da ake ciki, ɗauki ɗaiɗayin da ake ma talakawa. Saboda Allah, har kuna tura jirage wani wuri su yaƙi wata ƙasa, amma ba za ku iya yin maganin 'yan ta'addan da suke cin ƙasar Najeriya ba. Wannan abu abun kumiya ne, billahi lazi. ECOWAS sun sanar da cewa za su tura sojoji Benin. To ECOWAS, wannan magana tasu ba za ta tabbata ba, saboda ba su da wani sojoji da su iya kai Benin, saboda Benin sun tsaya sun yi juyi na gaskiya ne. Kuma abin da muke gudu ga sojojin Benin, su tsallaka AES. In ko suka tsallaka, to gaskiya gaskiya kuma shikenan, babu wani sojin wata ECOWAS ko wani Union African na banza, wannan ƙungiyar ta tare banza ta iskanci wadda ta hana Afirka ta ci gaba, su ƙetaro su shiga Benin. To dai Allah dai tabbatar mu da alheri. To lalle dai magana ta Talon dai babu cikakken bayani, ko da ran shi ko babu ran shi, sanin gaiba sai Allah, tunda an yi dai barin wuta, gaskiya an yi ba ta kashi. Sojoji sun karɓi mulki da ƙarhin bura uba. Sannan sun har yanzu suna nan a talabijin ta ƙasa ta cikin na ƙasar Benin. To Allah Ubangiji dai tabbatar mu da alheri, Allah tabbatar mu da alheri. Astaghfirullah, astaghfirullah.